To Allah subhanahu wataala ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. To Allah subhanahu wataala yana son ku samu sauƙi ne, ba ku samu wahala ba. Domin wannan addini addini ne mai sauƙi, ba addini mai kaushi ba. Wanda a wannan guri ne wasu malamai suka ce to tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce yana nufin mu da sauƙi ne, kuma Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda wani ciwo ya faru da shi ya zama bai da iko yana kasta ba sai azumi ba. Wasu malamai suka ce to ko kujewa mutum yayi zai iya ajiye azumi, ya ajiye azumi sai bayan ta fita ya wanda aka bi shi. Ka kuje ai, to in ka kuje kana da lafiya kuwa? Ai ba lafiya, an ce maka da ne tuntuɓe ka yi zai iya zama wannan tuntuɓen dalilin cire kafan ka ma, kaga ya zama wani illa. To kaga malamai suka ce a nan tun da shi ma ya zama magadan a jikinka za ka yi ajiye azumi, ka lissafa kwanukan da baka yi ba, bayan ta fita sai ka rama, ai shi ma magadan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana musulmai, maza da mata, manya da yara, da muka haɗu a wannan majalisi mai ɗumbin albarka, ba don komai ba sai don ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Wanda idan ban manta ba, a jiya mun tsaya ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ayyaman ma'adudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Muka ji maganganun da malamai suka yi da kuma bambance-bambancen fahimtu da malamai suka yi a wannan aya, da kuma yadda malamai suka karanta wannan aya, da abin da gwanaye masana Alƙur'ani suka faɗa a wannan aya. To yanzu za mu shiga kai tsaye zuwa ga irabi na wannan aya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ayyaman ma'adudat. To ayyaman zarfu zaman muta'alliqun bi kutiba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma'adudat sifatu li ayyam mansubun fata li'annahu jam'ul mu'annas. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman kana, fa'u fa'ul istinafiya, man ismu shart jazim fi mahalli mubtada, kana malamai suka ce to fi'il madi naqis. Minkum maridan jar wal majrur wa maridan khabaru kana wal jumla min fi'il shart wa jawabuhu fi mahalli raf'i khabar mubtada min faman kana minkum maridan aw ala safar aw harfu ataf ala safarin jar wal majrur fi mahalli nasbi ma'tufun ala marid. Fa'iddatun fa'u waqi'atun fi jawabi shart, iddatun mubtada mu'akhkhar wa khabruhu mahzuf taqdiruhu fa'aliyatu iddati al-jumlati al-ismiyya, jawab shart fi mahalli al-jazm. Min ayyamin ukhra jar wal majrur muta'alliq bi iddati ukhra sifatun li ayyam majrura misluha wa alamatu jarriha al-fatha. Wa 'ala allazina yutiqunahu waw waw al-istinafiyya, على الذين على جار يطيقونه فعل مضارع مرفوع بثبوت النون والواو فاعل والجملة الصلة والموصول لا محل لها من الإعراب. يطيقونه فدية طعام مسكين، فدية مبتدا مؤخر، طعام بدل من فدية وهو مضاف، مسكين نعت. فمن تطوع خيرا فاء فاء الاستئنافية، من اسم الشرط جازم في محل مبتدا. الله سبحانه وتعالى تطوع خيرا والجملة من فعل وفاعل في محل رفع خبر لمبتدا فهو خير الله.
Fa'u waqi'atun li jawabi shart, huwa damir fi mahalli mubtada, khairun wa huwa khabaruhu, lahu jar wal majrur muta'alliq bi khair, wal jumla jawab shart jazima. Wa huwa khairullah wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Wa an tasumu, waw waw al-istinafiyya, an harf al-masdari an-nasib, tasumu fi'l mudari mansub, khairan lakum wa huwa khabarun li mubtada, wa tasumu huwa marfu'un bil mubtada. In kuntum ta'lamun, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in kuntum, malamai suka ce to kuntum fi'il madi ne naqis fi mahalli jazmi fi'il shart, ta'lamun fi'lun wa fa'il wa zufa jawab shart li taqaddumi ma'anahu. Wannan shine maganar da malamai suka faɗa na a game da irabi na wannan aya. To yanzu za mu shiga zuwa ga ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Wanda zan so alaran mai karanta wannan aya, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Alaran matafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shahru Ramadan, wannan wata ne wata na Ramadan, allazi unzila fil Qur'an, wanda aka saukar da Alqur'ani a wannan wata mai albarka, hudan linnas, wanda shi Alqur'ani shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin, kuma hujjoji ne domin na shiryar da mutane, wal furqan, wato shi ake ce ma al furqan ko alqur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman shahida minkum ash-shahra, wanda yake mai zaune a gari ba tare da yana da mai ciwo ba, wata Ramadan ta shigo, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falyasumhu, ya azumci wata Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amma wa man kana maridan, wanda yake mara lafiya, yana da wani ba zai iya azumi ba, au ala safarin, ko yana cikin tafiye-tafiyensa, watan azumi ta shigo, ya san in ya ce zai ci gaba da tafiya zai sha wahala, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ta fa'iddatu min ayyamin ukhra, ya ajiye azumin, bayan haka sai ya irga kwanukan da aka bi shi bayan azumin sai ya biya su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan sauƙi da kusa da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku ba don komai ba ne, sai dai yuridullahu bikum al-yusra, Allah yana neman ya baku sauƙi ne, wala yuridu bikum al-usra, Allah baya son ya wahalar da ku. Kisa Allah ya ce yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum la'allakum tashkurun. Dan kuka yi dukkan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa muku, ku sani cewa tabbas za ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai in baka yi duka ba, amma an kai duka ka tabbatar da wannan. Na'am, malamai na tarihi da suka zo sai suka ce awwal man sama Ramadan Nuhu alaihi salam lamma kharaja min as-safina, cewa wanda ya fara azumta azumin Ramadan shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, bayan ya sauko daga jirgi, wannan jirgin da aka bayan an ruwan tufana, to shi da shi da jama'an shi wanda suka yi imani, to bayan sun sauka a wannan safina tasu da jirgi, to sai Allah subhanahu wataala ya faranta mishi yin azumi. Kuma mun ji a baya wani kalan azumi kenan, su irin nasu azumi shine za su dinga suna yin azumi uku ne a duk wata. Na'am.
To malamai suka ce Allah subhanahu wataala a wannan aya yana yaban azumin watan Ramadan min bayna sa'ir shuhur, a tsakanin dukkanin wata wata Allah ya fifita ta ya ɗaga ta. Domin a wannan watan ne Allah yana faɗa mana cewa ita ce aka saukar da Alƙur'ani. To duk wani matsayi da ka gani kana ganin cewa ya mata, to ka sani cewa ita aka saukar da Alƙur'ani. Kuma Alƙur'ani littafi ne wanda ba annabin da aka ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Girman shi ya kai a saukar da shi a watan Ramadan. Wanda kuma hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa kutubul ilahiyya, littattafan Allah subhanahu wataala ya saukar da ga annabawan shi cewa kai wannan an baka littafin ruwa ko Injila, Allah subhanahu wataala ya saukar ma da annabawan shi wa'annan littattafan ne a watan Ramadan, a wannan wata mai albarka. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa awwal lailatin min Ramadan unzilat at-taurat, amma li sittati madin. Farkon dare na Ramadan aka saukar da Sufi Ibrahim, kwana 6 kuma da aka yi ana azumi aka saukar da littafin At-Taura. Wanda kuma an saukar da Injila ne salasatu ashara khalat, kwana 13 ana azumi aka saukar da Injila. Wanda shi kuma Alƙur'ani an saukar da shi 24 ga watan Ramadan. 24 ma a daren Lailatul Qadr, wato Lailatul Mubaraka, a wata dare mai albarka, daren da babu wanda ya kai ta, daren ta fifici daruka masu matuƙar muhimmanci. Khairun min alfi shahr, Allah subhanahu wataala ya ce akan Lailatul Qadr, to ita ce aka saukar da Alƙur'ani. Wanda malamai suka yi bayani suka ce a wannan aya Allah subhanahu wataala, ai mun ji cewa Allah ya saukar da Alƙur'ani, Allah ya saukar da Alƙur'ani, gashi ga yanda aka yi. To malamai suka ce Allah subhanahu wataala ya saukar da Attaura, ya saukar da Injila, ya saukar da Zabura, ya saukar da Sufi Ibrahima, dukkan littattafan annabawan nan ya saukar da su ne a watan Ramadan. Kuma da Allah ya saukar da su, ya saukar da su ne direct duniya. Amma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani ba a saukar da shi dukan shi zuwa ga duniya ba. Allah subhanahu wataala ya sauke shi duka ne ila Baitul Ma'azzati. Akwai wani gida da ake cewa Baitul Ma'azzati, shi kuma daga shi sai duniya. To shi ne geji na ƙarshe. To sai Allah subhanahu wataala ya sanya Alƙur'ani a nan, bai ga ya ƙaro sunan ba. To wani abu na faruwa, Allah zai ce malaka Jibril je a sauko da aya kaza ta ƙara ka duniya a faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na abu kaza da ya faru da munafukai suka yi. To a Baitul Mu'azzaz aka saukar da shi duka a watan Ramadan. To amma wani abun da ke faruwa zai zama a Rajab zai faru a saukar, ko Shawwal, ko Sha'ban, ko Zulqa'da, ko Zulhajji. Domin wata rana akwai lokacin da Ibn Abbas Atiya ya tambaye shi, yace Allah subhanahu wataala ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, kuma Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul mubaraka, dare mai albarka, mun yadda shi ne Lailatul Qadr. To shi abin da yake tunani shine ai akwai san da Allah subhanahu wataala wani abu ya faru aka saukar da wata aya a Shawwal. To ya abin da Allah ya ce akwai lokacin da ma a Zulqa'da ne, akwai sanda a Zulhajji ne, akwai sanda a Muharram, yana tane yana haddace bayan ga abin da Allah ya ce. To ya haka sai mishi wannan bayani. To Allah ya saukar da shi duka a Baitul Ma'azzati, amma saukan shi sai wata waƙi'a ta faru ake saukar da shi. Na'am, to da Allah subhanahu wataala ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum, haza ijab hatmu. A wasu malamai suka ce wannan wajibta ne na dole idan karanci sai kai azumin. Wato abin da ake nufi a nan shine zai iya zama wata wata ce Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumada Ula, Jumada Sani, Rajab, Sha'ban. To ka fara tafiyo tun kana Sha'ban, Sha'ban kullum kana cikin tafiya, ka je Sokoto, ka je Ghana, ka je, to kana cikin tafiye-tafiyen nan sai wata rana ka sauka a Zaria. Tafiya ne kawo ka Zaria, sai ka ga cewa an ga wata an ɗau azumi, ka ɗau azumin nan, sai ka kai matafi ne. Idan ka ɗau azumin nan naka ka ci gaba da tafiyoyinka da kake yi ba laifi. Amma wasu malaman suka ce a sahu dai shine tunda kai matafi ne, tafiya ya kawo ka nan garin mu Zaria alal misali, ya aka ce an ga wata za a ɗau azumi, to kai ka alewa sai ka azumin nan, dama kai matafi ne, ka gama jigata na tafiya ne, ka zo nan ka huta ka ci gaba da tafiya ne, kuma a ce ka ɗau azumi. Suka ce a'a. Wasu kuma suka ce hatman ne, in dai kuma kana zo ne a gari aka ce an ga wata sai a lokacin ne ka ƙirƙiro tafiya, wannan babu shi. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake nufi, wannan shi ne kuma shara fallasum. So qauluhu ta'ala, da Allah subhanahu wataala ce wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra.
Ma'anahu man kana bihi marad, duk wanda yake da wani ciwo ko wani cuta, wani illa a tattare da shi da ya ga idan zai yi azumi zai cutar da shi, to ya haƙura da azumi, ya bar azumin nan kawai. Bayan haka sai ya ƙirga kwanakin da bai yi azumin ba, bayan Ramadan ta shiga sai ya biya su. Ai an yafṭira, ya buɗe baki wannan lokacin. To Allah subhanahu wataala ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. To Allah subhanahu wataala yana son ku samu sauƙi ne, ba ku samu wahala ba. Domin wannan addini addini ne mai sauƙi, ba addini mai kaushi ba. Wanda a wannan guri ne wasu malamai suka ce to tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce yana nufin mu da sauƙi ne, kuma Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda wani ciwo ya faru da shi ya zama bai da iko yana kasta ba sai azumi ba. Wasu malamai suka ce to ko kujewa mutum yayi zai iya ajiye azumi, ya ajiye azumi sai bayan ta fita ya wanda aka bi shi. Ka kuje ai, to in ka kuje kana da lafiya kuwa? Ai ba lafiya, an ce maka da ne tuntuɓe ka yi zai iya zama wannan tuntuɓen dalilin cire kafan ka ma, kaga ya zama wani illa. To kaga malamai suka ce a nan tun da shi ma ya zama magadan a jikinka, za ka yi ajiye azumi ka lissafa kwanukan da baka yi ba, bayan ta fita sai ka rama, ai shi ma magadan ne. Inda Allah sauƙi yake so mu samu, ba tsanani ba. Na'am. Wa qawluhu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ai abin da Allah yake nufi shine ku ambaci Allah inda in ki zai ibadatukum, ku ambaci Allah bayan kun kare wannan ibada ta ku, wato bayan kun sha ruwa. Wasu kuma suka ce abin da Allah yake nufi ba wai iya azumi kaɗai ba, kawai dai duk bayan wata ibada aka Allah na nuna mana cewa ka ambaci Allah ne. Sallah ka gama ka ambaci Allah, ko me ka gama ka ambaci Allah. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gama sallah to sai ya kabbara. Inda an gama sallah me ake fara? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sannan ai kabbara, ai hailala, ai da abin da za a yi. To shi ma inji Ibn Abbas ya ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah ba sa gane ya idan sai da kabbarar da yake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wato ya sallama sai yi shi. To suka ce da wannan suke gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah. To saboda haka da Allah subhanahu wataala ya ce ku gode ma Allah, ku kabbara ga Allah subhanahu wataala, wasu malamai suka ce to da wannan ne ya zama na Allahu akbar, Allahu akbar da ake yi a sallan idi, to da wannan ne aka sata ta zama a sallan idi mutum in zai je ya karanta ta. Na'am. Wa qawluhu ta'ala, da Allah subhanahu wata'ala ya ce wala allakum tashkurun, ai iza qumtum biha, idan kuka tsaya da abin da Allah ya faɗa muku cewa ku wannan godiyan ku gama komai naku da ya kamata ku yi, to in dai kuka ku sani cewa tabbas za ku shiga. Sai dai idan ba ku yi hakan ba, sai dai idan ba ku yi azumin da yadda ya kamata ba, sai dai idan ba ku yi wannan duk abin da Allah ya faɗa ba, sai dai in ba ku yi ba ne. To me hukunce hukunce wanda suke da alaƙa da wannan aya? To qauluhu ta'ala, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shahru Ramadan. To malamai suka ce an waito misa ga wasu magabata annahu kuriha an yuqal Ramadan illa shahru Ramadan. Cewa wasu malaman suka ce an karhanta mutum ya faɗa zallan sunan Ramadan ɗin ba tare da shahru Ramadan ba. Ka ce ne shahru Ramadan ba Ramadan ba, ka ce watan Ramadan ta shigo, ba ka ce Ramadan ta shigo ba. Amma to me hikiman da yasa wasu malamai suka ce gwanda ka ce shahru Ramadan, ka ce watan Ramadan akan ka ce zallan Ramadan ɗin? Suka kafa hujja da cewa Abi Huraira ya faɗa cewa ana Abi Huraira qala la taqulu Ramadan fa inna Ramadan ismun min asma'illah. Shi Abu Huraira ya faɗa cewa kada ku ce Ramadan, amma ku ce shahru Ramadan, domin shi zallan sunan Ramadan suna ne na Allah subhanahu wataala. To ko ka faɗa sunan Allah kana maganar watan, to wanda ka haɗa da watan ka ce shahru Ramadan. Amma malamai sun ce wannan ra'ayi da ifi ne sosai, domin ya tabbata a hadisai da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kawai Ramadan ne, baya magana akan dole sai da shar, baya kawo shar. A gurare kaɗan ne manzon Allah ya kawo shar, kamar inda manzon Allah yake cewa man sama Ramadan imanan wa ihtisaba. Kaga sai bai ce man sama shahru Ramadan ba, ko sai ce man sama Ramadan, wanda ya azumta Ramadan. Manzon Allah sai yana cewa in ja'a Ramadan futat abwabu rahma, idan Ramadan ta zo, sai bai ce idan watan Ramadan ta zo, sai bai ce iza za a shahru Ramadan ba. Saboda haka suka ce to ba dole sai ka ce shahru ɗin nan ba. Imam Qurtubi da ya zo sai ce shi kalmar shahar da ake cewa shahar, An tsago shi ne in ji shi daga shuhirtu, wato washewa. Kamar ka ce shahirtu saifi, na washe takobina. To shi kalmar shahar da ita ka samu ta, in ji shi Imam Qurtubi. Ce to da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Ramadan ma'khuzun min ramdu sa'im, shi kuma Ramadan an tsago shi ne daga ramdu sa'im. Wannan kishirwan da yunwan da mai azumi yake ji, ai shine ramdu, sai aka sa mata Ramadan, in ji Imam Qurtubi. Yace kuma hujjan shi akan haka shine Larabawa su komai da kaga sun same suna, akwai wata waƙi'a da ta faru, wani abu da ya faru da suka sa mishi wannan sunan. Yanzu mun ji kalan ga Rabiul Awwal da muke ji zai zama watan ba daga alama ruwa na zuba, ana ni'ima, ganyayyaki na kore, suka sa mishi Rabi'. Komai sai da wani abu ya faru suka sa mishi suna. To shi Ramadan sun sa mishi Ramadan ne saboda zafin rana da wahalan da mutum yake ji na azumin nan da yake na kwana uku uku na zamanin Annabi Nuhu da suke ci, suka sa mishi Ramadan. Mu kuma yanzu mun ji cewa azumin ya bambanta da wanda ake yi a wancan lokacin. Wanda kuma su malaman suka ce ai sun sa Ramadan ne saboda yanda zuciya take ƙonuwa da wa'azoza wal fikira da kuma tunani fi amril akhirah. Tunanin da zuciya take a ranar lahira da irin tsirge zuciyan, to a lokacin yana fin ƙaruwa. Zuciya koyaushe tana cikin tsoka abin take ta wurkar azaba ta samu laifi ta wani kaza, lokacin ranar samun lada ne za ta dage ma kanta ta ibada. To wannan abun sai yasa suka sa watan Ramadan, in ji wasu malaman. Ina wanda amma wasu malaman ma suka tashi suka ce a'a, watan Ramadan a lokacin jahiliya ba Ramadan suke ce mata ba, suna ce mata Natik ne, Natik suke cewa, Natik suke cewa a watan Ramadan. Dan Ramadan ta sai su ce ja'a Natik, ja'a shahrun Natik. Mu kuma muna cewa Ramadan. Domin dai ji abin da Imam Qurtubi ya ce da kuma abin da Malam Mawardi ya ce, to duk wanda ka aiki da shi yayi. Amma mu Alƙur'ani Allah me ya ce? Ramadan Allah ya ce, bai ce shahrun Natik ba. Na'am. To a wannan aya malamai wasu jama'a daga cikin magabata suka tafi ila annal muqim min awwal ash-shahr thumma safara fi asna'i falaysa lahu al-iftar, cewa wanda yake zaune a gari ba abin da ya jawo mishi tafiya, kawai zama yake ga lafiyar shi a ƙoshen shi, za a yi bacci aka ce ai an ga wata, to za mu tashi da azumi, sai ya ce to zai yi tafiya. To tun da ya zo na malamai suka ce laysa lahu al-iftar, ko ina zai je, ko Nijar zai je a kafa ba zai sha ruwa ba, tunda ai yana gari ba komai, yana jin wata ta ce ana cewa an ga wata gobe za a tashi da azumi, sai ya ce zai je ya tafiya domin kai ya azumi. To malamai suka ce ba zai sha ruwa ba, ba wani buɗe bakin da zai yi, ci gaba da azumin shi. Amma dama kana cikin tafiyoyinka ne ka sauko wani gari za ka ci wa tafiyan aka ce za a tashi da azumi, za ka yi wa sai ka azumi ba a nan gurin. Wannan shine abin da wasu malamai suka faɗa. Na'am, to wal qawlu sani, me magana na biyu da malamai suka a wannan aya? Zahabal akharu, wasu daga cikin malamai min sahaba wa tabi'in ila wujubil iftar fi safar, suka tafi bisa ga cewa wajibi ne mutum ya buɗe bakin shi da yana tafiya. Zaka iya dan azumi ta baka tafiya, ko nan da Kaduna ne ba tafiya ba ne, to kaga zaka sha wahala, motan ka ta ɗau zafi, hanya duk bakin guzun guzun ka kai, dan ka ce zaka yi azumin nan naka zaka wahala, ka ji azumin ka, bayan haka ka biya abinka. Ko nan da Kaduna ne ba dai tafiya bace. To wasu suka ce ma wajibi ne ma ka buɗe baki, dan ka ce zaka kulle bakin ka ma yi laifi. Domin cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya, to wasu sun yi azumi, wasu ba su yi azumi ba. To sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji wani mutum ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ina da yawaita yin azumi, ina yawan azumi, kowane wata ina azumi, irin shi nuna manzon Allah yana azumi. Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, afa asumu fi safar, to ni ina son yin azumi, to yanzu ina tafiya zan yi azumi? Qala sum in shi'ta wa aftir in shi'ta. To in ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama ka buɗe bakin ka ba sai ka yi ba, amma buɗe bakin afdalu shine yafi. To kaga cewa idan zaka tafiya ka buɗe bakin kan shi yafi, ba sai ka kulle ba. Domin akwai wanda ya taɓa zuwa gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hal minal biri siyamun bi safar, shin yana daga cikin biyayya mutum ya azumi yana mai tafiya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi la, ba wai cikin biyayya ba ne mutum ya azumi yana mai tafiya ba, wanda ka buɗan shi yafi.
Wanda wal qawlu salis, magana na uku shine qalat ta'ifatun minhum Imam Shafi'i. Akwai wasu jama'a wanda suka yadda da cewa dole kawai kai azumin ne, daga cikin su akwai Imam Shafi'i. Sai ce asiyamu fi safar, yin azumi kana mai tafiya, afdalu min al-iftar, shi yafi akan ka buɗe baki ka ce zaka aje azumin baya ka sai ka biya. Shi mai wajen shi haka ya ce ai wannan wahalan zaka ji Allah zai fi ƙara maka lada, kuma abin da aka so ƙarin lada ne shi ne shi. Yace domin wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, wasu suka yi azumi, wasu ba su yi ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man afṭara fa hasan, wanda ya buɗe baki yayi, wa man sama, wanda shi ya azumi, fala jina alaihi, shi ma ba laifi gare shi. To shi ma sai kafa hujja shi kuma da wannan da cewa ayan ne yafi, in shi Imam Shafi'i. To me kaulin rabe, magana na huɗu da malamai suka yi? To malamai suka ce alqada hal yajibu al mutatabi aw yajuzu fi tafriq? Shin ya wajaba ne mutum ya rama azumin a jajjere ko kuwa zai iya yin shi ɗaya bayan ɗaya? Ai mun san watan Ramadan me ake yi a watan Ramadan. Dan Allah zaka ce an fara ka ce kai gobe ba za ka yi ba sai jibi za ka yi, ka dinga tsallake kwana, ai ba za ka yi ba. To yanzu to sai wani illa ya faru da kai na dole sai dai bayan sallah ka biya wani azumi aka bi ko ƙwara biyu. To su ma ka ce sai ka rarraba ko dai haɗewa kawai za ka yi?
Wasu kuma ka ce a'a, ai Allah subhanahu wa ta'ala ce yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Idan ka ga dama za ka iya in kai ka ɗan jira nan da kwana 3 ka ƙara yin wani har ka biya bashin da ake binka hankali a hankali. Allah sauƙi yake so ba wahala ba. Domin wannan addinin dama da yusrun addinin nan addini ne mai sauƙi, ba addini mai kaushi ba. Sai malamai suka ƙara maimaita mana suka ce to kuma ya za a zo da abin wahala bayan Allah ya ce yuridullahu bikum al-yusra? Ko wasu malaman suka kafa hujja anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yusalli. To wani mutum manzon Allah ya gan shi yana ta sallah, irin yana ta wahalar da kanshi haka kuma lokacin azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shi dan Allah ma ko yake wannan? Sai sahabbai suka ce ai yafi kowa iya sallah wannan mutum. To kaga ya wahalar da kanshi. Manzon Allah da ya gama sai to a'a, ka daina haka, kana azumi amma sallan da kake yi ka tsawaita, ka tsawaita, ka tsawaita. Sallah ne fa, sallah ne ake samu da shi lada, amma saboda mutumin na azumi yanda ya tsananta ma kanshi manzon Allah ya mishi magana. To ina ga ma a ce tafiya kake, ba ma zo na kawai kake sallah ba, tafiya kake ga zafin rana kuma a ce za ka yi azumi. Yasa wasu malaman suka ce to ba wannan magana, kuma idan ka ga dama ka yi shi ɗaya bayan ɗaya, kuma ka ga dama ka ta tafiya. To ko malamai sun yi saɓani a game da hukuncin ru'yatul hilal, ganin wata. Malamai aka yi saɓani, shin mutum zai ɗau azumi ne idan ya ga wata da idanunsa, ko ko zai iya ɗauka idan ya ji labari, ko ko zai iya ɗauka idan ya gan shi ko bai gani da idon shi ba, ya ga waɗanda suka fi shi ido sun faɗa mishi su sun gani, amma shi idon shi bai kai ya gani ba, shin zai iya ɗaukan azumi ko ko ba zai iya ba? Iza akhbara mukhbirun anna wahidan an abada wahidin fa ahlan wa sahlan. To malamai suka ce idan wani mutum wanda yake nesa da ku ya ba ku labarin cewa ya ga wata, to madalla, za ku iya yin wannan azumin. Amma shi da ya ce ya gani, a samu shaidu ƙwara biyu da suke tare da shi, sai eh kun gani, eh mu ma mun gani, mu ma mun gani. Haka sai malamai suka ce ko da na nesa ne ma, sai zama kai da kake Zaria, wanda yake Kaduna idan ya ce ya gani, ga shaidu biyu ya zo da su cewa ya gani, su sun gani, za ka iya ɗaukan azumi. Wannan shine abin da malamai suka ce. Wa qala al-akharin idza sabata inda an-nas inna ahli baladin qad ra'awhu wa ajma ashab Abi Hanifa ala hadha, cewa idan wasu mutanen garin suka ce dukkan su kowa da ya gani, kuma garin ku da bambanci, kuma za ku iya haka. Wannan ashab Abu Hanifa, wato sahabban Abu Hanifa sun yarda da haka, suka ce idan kayi ba laifi. Wannan shine hujja na farko da malamai suka faɗa, za ka iya kaji da shahidai kai aiki, ko mutane da yawa wanda suke wani gari suka zo muku su ce ai duk su sun gani ma, su sun ɗau azumi, to kuma za ku iya ɗau wannan azumi. Wanda wasu kira anna Ummul Fadl bintul Harisa, cewa lalle Ummul Fadl bintul Harisa ta je ma sarkin Sham wato Mu'awiya, Sai ta je mishi, sai ta ce mu jiya mun ga wata, yanzu mun ma ɗau azumi. Yana jin haka sai ce a kai labari ga dukkanin mutanen garin Sham a ɗau azumi. Ba ma tare da yawo mutum da ya yarda da ita. Ta ce miki su sun ga wata, sai ya ce ba ma garin su da ba, ta je garin Sham sai ce aika saƙo in ji shi ya ce a ɗau azumi, kuma aka ɗauka. Malamai ma suka kafa hujja da wannan aya, da ko kuma in ce da wannan kissa, cewa za ka iya ɗaukan azumi da labari da ka ji, in kuma ka yadda ya zamana kuma da shaidu ƙwara biyu amintattu, ya yi wannan azumin. Wa amma mazhabu Malik rahimahullah fi hadhihi al-masail. To ya kuma mazhaban Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu, mu da muke aiki da mazhaban Imam Malik. To ya shi kuma me ya ce a game da ganin wata? To amma mazhabu Malik rahimahullah fi hadhihi al-mas'ala fa ruwiya rubbama wa bin Qasim anna ahli Basra idza ra'u al-hilal yalzumuhum as-siyam aw al-qada in fata al-ada. Yace idan mutanen Basra suka ga wata ya zo ma wa'annan mutanen Kufa da suke Madina ko mutanen Yaman, an ji sai suka ɗau azumin nan. To idan wa'annan suka gama, kasu ce ai tunda sun ce musu ranar da suka gani su ma ranar suka ɗauka, to idan bambanta, to su mutanen wannan Yaman ɗin su da labarin sai bambanta da wancan, ya ce dole su sai sun ƙara, sai sun biya ɗaya. Haka yana tare da wancan malaman, amma shi ya ce dole waɗanda suka kawo muku labari bayan nasu ku bincika nakun nan sosai, zai iya zama bai cika ba, zai zama kuma ya ƙaru. To ya ce to idan bai cika ba, to dole sai kun biya ma fata abin da ya wuce muku, ba ku ce kawai za ku ɗaura ai sun gama kuma kun gama ba, a'a, sai kun biya wal qada ma fata, abin da ya wuce muku kuma ku rama shi. روى القاضي أبو الإسحاق أنه إن كان ثبت بالبصرة بأمر الشارع دائما الذي يغني، cewa in ji Malam Abu Ishaq, idan ya tabbata mutanen Basra ka zo da wani al'amari na cewa sun ga jinjirin wata, to yana ga mutanen dukkanin ƙasashen ma kowa ɗauka, ba ma iya wanda suke kusa da su ba. Kaga kenan zai iya zama mutanen Nijar su ga wata su zo su faɗa mana da shaidu ƙwara biyu, mu 'yan Najeriya mu ɗauka. Kaga ba ma tsakanin wai gari da gari ba, tsakanin ƙasa da ƙasa za a iya in wannan ƙasan ta ce ta gani da shaidu, wannan ƙasan ma su ɗauka, sauran ƙasashen su ɗauka. Wanda wannan Abu Qadi Abu Ishaq ya faɗa wannan. Saboda haka da wai kaji an ce an ga wata a Sokoto, in dai gashi dai za ka iya yi, ba dole kai sai ka gani dole sai kaza ba. In ƙasa da ƙasa ma kaga bambancin ma da nisa, wannan suka ce sun gani, to dukkanin ƙasan sai kowa ya ɗauka. Na'am. To malamai suka ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ash-shahr, a balaga na aya ana alqur'ani, malamai suka ce yutatul majaz huna fi lafzati shahr. To ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shahr, shahr kuma shine wannan watan. To shi kuma wata ai ba a ganin shi, ko ana ganin watan ne? Yanzu watan Rabiul Awwal, watan Rabiul Awwal din ake gani gata, ai watan da ake gani a sama take. Kuma wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ba watan sama ba, watan da ake gani ba, wata na wanda take zuwa, wanda za a ce watan ta shiga. To shi Allah subhanahu wa ta'ala yake magana, suka ce akwai majazi a nan. To abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da shahar wato hilal. Mu a Hausa ne bamu da bambanci, amma su a Larabci akwai bambanci. Mu a Hausa watan da za ta shigo wata ake ce mata, watan da ake gani wata ake ce mata. Su kuma Larabawa akwai shahar, ita ce watan, akwai hilal, ita ce kuma wanda kake gani. Da ce muna da shi da zan yi bayani da kyau, wanda take shigowa da wanda ake gani a sama. To suka ce to Allah subhanahu wataala zai ce shahar wato hilal yake nufi, watan da ake gani a sama, ɗan jinjirin watan. To sai Allah subhanahu wataala kawai sai zo da shahar. Wannan kuma ijaz ne wanda ba wanda suka taɓa yi a Larabawa kafin wannan lokacin, su ko hilal suke cewa. Sai Allah subhanahu wataala ya zo da shahar, kenan zaka iya aiki da shahar ɗin da ma'anar hilal, zaka iya kuma aiki da hilal a matsayin shahar ɗin. Gashi Allah subhanahu wataala ya aiki da shi a wannan aya kenan. Haka na cewa mu ma za mu yi aiki da shi, kuma a wannan ne sauran malamai suka tsaro suka aiki da shi. To me bambancen bambancen ƙira'o'a da malamai suka yi? To qauluhu ta'ala, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shaharu, Mafi yawan malamai suka karanta bil raf, suka ƙara dammatai na kan ra'un ɗin nan, ai shahru Ramadan ne, sai kuma suka karanta da shahrur Ramadan. Kaga ra'un ɗin suka mata damma ƙwara biyu kenan, shahrun. To dole sai da haɗewa za a yi shahrur Ramadan allazi unzila fil Qur'an, sai ba su ce shahru Ramadan ba, sai suka haɗe tsakaninsu. Wannan shine abin da wasu malamai suka ce. Amma Malam Afash shi da ya tashi a wannan aya sai ya ce a'a, bai kamata a ce za a yi abin da wannan malaman suka faɗa ba. Ko ma'ana hakan a ce za a haɗe, ai ba za a fahimta ba. Sai ya ce la yajuzu, hakan da suka yi bai kamata ba. Ya kamata ne a bar shi a shahru Ramadan allazi unzila fil Qur'an. Shine abin da jumhurul ulama, mafi yawan malamai suka haɗa akan shi, suka ce hakan yafi. Na'am. Wanda to a wannan aya me abin da gwanaye suka faɗa? To da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shahar Ramadan, to kalmar shahar Alƙur'ani malamai suka ce ya zo 12 ne a cikin Alƙur'ani mai girma. Wato ya zo 12 ne. Idan ka iga shahar shahar Alƙur'ani za ga ya baka ya zo su 12 ne.
To kuma za mu je mu ji irabi wanda malamai suka yi a game da wannan aya na shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shahru Ramadan. To malamai suka ce mubtada ne wa huwa mudafun. Ramadan mudafun ilayhi wa huwa mamnu min as-sarf. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Allazi ismu mawsul fi mahalli mubtada. Unzila fihi alquran fi'lun wa na'ibul fa'il. Wa jar wal majrur muta'alliq bi unzila. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce unzila fihi alquran hudan linnas, halan mansub linnas jar wal majrur. Wa bayyinatin adafun ala huda wa huwa mudafun muannas. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huda linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. To min al-huda, min malamai suka ce jar wal majrur ne muta'alliq bi bayyinat. Wal furqan adafun ala al-huda. Faman fa'u istinafiya, man ismu shart al-jazim fi mahalli mubtada. Shahida fi'l madi fi mahalli jazmi fi'l shart wa hiya silatul mawsul wal jumla min fi'l shart fi mahalli khabar al-mubtada. Faman shahida minkum ash-shahra jar wal majrur. Ash-shahra zarf az-zaman muta'alliq bi shahida wa huwa huna laysa maf'ul li'anna al-ma'na man kana hadiran fi ash-shahr. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falyasumhu. Al-jumla jawab ash-shart wal fa'u waqi'atun fi jawab ash-shart wal lam lam al-amr wal fa'il mustatir wal ha'u maf'ul. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Hiya jumla ismiya ma'tufa, الواو على مثلها من الآية السابقة وتعرب إعرابها. يريد الله بكم اليسر فعل وفاعل والجار والمجرور مفعول. ولا يريد بكم العسر معطوفة بالواو على مثلها وتعرب إعرابها. ولتكملوا العدة، واو واو العطف والجملة معطوفة. ولتكبروا الله على ما هداكم. ولتكبروا الله واو واو العطف والجملة معطوفة. على ما هداكم حرف الجر، على حرف الجر ما مصدرية، هداكم فعل وفاعل ومفعول. على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ولعلكم حرف عطف ne, la'alla حرف مشبه بالفعل من أدوات إن. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kafin ɗin nan malamai suka ce ismu la'alla ne wal mim alamatu jam'i sukun. La'allakum tashkurun fi'lun wa fa'il wa hiya jumla fi'liya fi mahalli raf'i khabaru la'alla. Wannan shine i'rabi na wannan aya.
Saboda haka a daidai wannan za mu koma inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujib da'wata da'i idza da'a. Amma kafin mu shiga wannan aya, akwai tambayan da ya zo cewa ya kamata a ja hankali a game da iyaye da kuma iyaye maza da mata a yanda suke ƙala 'ya'yansu mata ba tare da kula da su ba da jin halin yanda suke ba. Kuma hakan na sa a samu babban matsala. Idan suna faɗa ma samarinsu buƙatunsu, su ma samarin za su iya faɗa musu buƙatunsu Kuma sai a samu matsala a haka. Wanda wannan babban magana ce wanda ya kamata a tattauna a kai, wanda za mu ƙara bayani akan tambayar cewa ya kamata ga iyaye su zama suna bincikan halayen yanda 'ya'yansu suke. Shin suna da wani damuwa? Shin akwai wani abu da suke so ko babu? Su dinga tuntuɓa. Domin idan ba haka ba, za a je sanda idan yarinya ta faɗa ma saurayinta ga buƙatanta ya biya mata, to dole shi ma zai iya cewa yana da nashi buƙatun. Ta hakan sai a samu wani ɓanna. Har wannan bai kamata ba, ya kamata a ce iyaye suna bincika halayen 'ya'yansu. Wanda kuma su dama mata, idan muka duba asali a addinin Musulunci, kowa ya sani ba wanda ya kawo ma mata 'yanci kamar addinin Musulunci. Domin su a wancan lokacin sun ɗauki mata ne a matsayin ba ma su da amfani kwata-kwata. Domin suna ganin su ba abin da suke taimaka musu da shi sai dai su kashe musu kuɗi kuma. Domin su sun fi ɗaukar namiji a mai muhimmanci, tunda shi ne namiji wanda zai taimaka musu a yi aiki, a yi gona, a girbe, a samu alkhairi tare da shi sai a ci. Ita ba aiki za ta yi ta musu ba, kuma a zo kuɗi a kashe mata ta ci. To suna ganin ba amfaninta, sai dai kawai ana haifar musu su kashe. Yawwa, ba ta komai, ba abin da take musu, ba yaƙi, ba noma, ba wannan, kuma su zo kawai a ta niga mata abinci ta ci ta ƙoshi. Su sun gwammace su ba wanda zai je yaƙi ya ci da dakunan su a fita yaƙi. To ya haka? To su ba su mai da su da muhimmanci ba. To da Musulunci ya zo musu da 'yanci, kuma a ce yanzu ba a bincika ana jin ya suna lafiya ko ba sa lafiya. Wanda kuma dukkanin wani marahil na 'ya mace, ba sanda a marhalolin 'ya mace tun daga haihuwanta har zuwa mutuwanta da wani ɗawainiya yake hawa kanta. Domin ita mace tun daga haihuwanta har zuwa rasuwanta har zuwa mutuwanta, ɗawainiyanta yana kan maza ne. Wani irin maza? To tun daga haihuwanta har zuwa ga yin aurenta, dukkanin wani ɗawainiyanta, komai da komai nata yana kan mahaifinta ne, yana kan iyayenta, mahaifinta. Shi zai san yadda zai bata abinci, yadda zai mata komai da komai. To kuma duk sanda ta yi aure, to ɗawainiyanta ya tashi akan mahaifinta, ya koma kan mijinta. To daga nan ɗawainiyanta duk ya koma kan shi. To idan kuma ba ta da mijin fa, mijin sai ya rasu, alal misali bayan ta yi auren, to ɗawainiyanta ya tashi akan mijinta tunda baya nan, ya koma kan 'ya'yanta. Su ne za su yi iya yinsu domin su yanda za su yi da mahaifiyarsu. To idan kuma ba ta da 'ya'yan fa, kenan ɗawainiya zai koma kanta? A'a, ɗawainiyan nan tata ta farko in muka ji cewa yana kan iyayenta, to haka zai ƙara komawa kan iyayen, don su za su kula da ita, komai nata yana kansu. To idan su ma suka rasu fa, to ɗawainiyanta ya koma kan 'yan uwanta da danginta, ita dai ba za ta yi komai ba. To idan ba su fa, ɗawainiyanta ya koma kan shugaba. Dole shugaba ya bincike mata nawa ne a wannan gari wanda ba su da iyaye, wanda ba su da duka wannan, to ɗawainiyarsu ya koma kan shi. Kaga dai a taƙaice mace ita ba ruwanta da wani abu mai suna aiki ko wahala. Ita mace ita 'yar gata ce, sai dai ta zo tana zaune kawai, sai dai a kawo mata ta ci. Iyayenta ba za ta je ta taya babanta gona ba, sai ya kawo a ba su su ci. In ta yi aure ba ruwanta da aiki, sai dai mijinta ya kawo mata ta ci. In ba ta da mijin, 'ya'yanta za su kawo mata ta ci, ita dai ba ta da komai da yake kanta. To saboda haka Allah Subhanahu wa ta'ala kuma ya ma mata wannan ne saboda rashin iya control ɗinsu. Kada mutum ko kar ku ji cewa iyayen mata ku yi haƙuri, ai ku kawai ƴan hutu ne, ku kaza kaza kaza, a'a. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi haka ne saboda mata ba su da control sosai, ba su kai namiji control ba. Shi namiji ko me zai iya juya shi, amma na mace ba ta kai namiji dauriya ba, kuma ba ta kai shi iya control ɗin abu yadda za ta juya shi ba. Mun kawo shi namiji idan ya kai shekara 20 za a iya sake shi ko ina zai je ya je kawai. Amma mace idan ta kai shekara 20 ba za a sake ta ba, tana nan a gida kawai. Domin ai su fitan mata ma a Musulunci babu shi kwata-kwata, ba a san wani a ce mata su fita ba. Wanda abin da ya fara jayo ma fitina a duniya, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqud duniya, ku ji tsoron duniya, wattaqun nisa, ku ji tsoron kuma mata. Wannan abubuwa biyun mu ji tsoron su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce farkon fitina wanda ya haddasa a Banu Isra'ila to minan nisa ne, daga mata ne. Fitinan da Banu Isra'ila suka fara Samu shine mata. Wani zai iya cewa kai, ta ya haka? Ta a ce mata su ne suka fara haddasar da bala'i ma kenan, tunda ai bani Isra'ila su ne oganin laifuffuka, kuma aka ce mata ne suka fara haddasu laifuffuka. Ce a ni mama na mace ce, to ta za a ce mata kuma? Shi zai ce bai yadda ba. A to ai abin da ake nufi shine rashin i'tina'u bihim ne, rashin kulan da suka yi da su. Su ai sun wulakantar da su ne, su je duk inda suka ga dama, su kwana inda suka ga dama. Waye gari ma uba bai san inda ƴarshi ta kwana ba, bai san halinta ba, tana da lafiya ko ba lafiya, bai san bukatunta ba, kawai dai shi ya kare ta. To ta hanyar haka da suka yi da wulakantar da mata, nuna ba su da amfani, da rashin kulan da suka yi da su, yasa suka zamo musu bala'i. To amma idan za a tsaya a ji a bincika meye matsalolinsu, meye abin da suke so, a biya musu, to fa shikenan, ba a samu wannan ba. Kuma Allah subhanahu wataala, mun lura da Qur'ani yana mana duk wani abin da zai nuna tsantsan cin zarafi da ta mace ka a yi shi kwata-kwata. Allah subhanahu wataala yana cewa wala tabarrajna tabarrujal jahiliya. Irin yanda jahilai mata suke yi lokacin da ba su san cewa ƴancin kansu ba, to ku kar ku yi shi, ku da kuke musulmai. Shi ne su fita su je yanda suke so. Kaga idan mutum yana ganin shi wani burgewa ne, zamani ya zo, mace tana ganin za ta je ofis, tana ganin kaza, tana ganin burgewa ne, ba wani abun burgewa ba ne. Wannan shine ƙauyanci. Amma abin da musulunci ya zo da shi shine ta zauna sai dai a kawo mata, ba sai dai ta yi ta yi ba. Sai dai ta yadda da kanta, ba wai dan a matsayin an tilasta ta ba. Saboda haka wannan abu ne wanda ya kamata a yi magana akai. Zama iyaye suna bincikan halayen 'ya'yansu da abin da suke buƙata. Zai iya zama akwai matan da su kawai takalmi suke so. To mahaifinsu bai sani ba. Idan su je su faɗa ma saurayinsu su takalmi suke so, ya siyo musu, ta ce kaza nake so, ya siyo, kaza nake so. To shi ma za a je ranar da zai ce yana da nashi buƙatan. Kuma nashi buƙatan babba ce. Ga idan aka ce za a yi kuma za a samar da matsala. To saboda haka kaga gwanda iyaye su dinga bincika suna ji ga abin da suke so, a takalmi ne to an siya. Ai kaza ne, hijabi ne, abaya ne ta fi so, to gashi an mata. Tun dama su ba 'ya'yanki ba ne, haka Allah, haka musulunci ya zo da shi. To saboda haka ya kamata ya ina wannan shine shawara na. Wanda kuma in ma iyaye maza ba za su iya ba saboda ayyukan da ke gaban su sun musu ya iyayen maza. Ba wai dole sai sun tsaya wannan ba. To iyayen mata ku taimaka ku zama kuna bibiya, ko da su 'ya'yan ba su faɗa muku ba, don ku kuka tambaya su za su iya faɗa muku. Ba za su iya faɗa ma mahaifinsu wasu abubuwan ba, amma za su fi saurin faɗa muku akan mahaifinsu. Idan kuka takura musu suna faɗa muku, ku kuma sai ku faɗa wa mahaifin nasu, kuma insha Allahu za a samu gyara akan haka. To saboda ƙarancin lokaci a nan zan dakata. Fatan abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda kuma muka kuskure mu roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ka haɗa kan al'ummar musulunci gabaki ɗaya. Allah ya ji kan mahaifiyana Sayyida Amina, ya ji kan kakana Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria radiyallahu ta'ala anhu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.